Maka ma suke maƙiyin manzon Allah. Ga wani abu da zan faɗa, lokaci yayi. Kun san la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Idan an zo wani point da ya kamata a yi bayani, to kar a wuce sai an yi bayani, don ya fi shiga. Shin waɗanda suka kashe masu zikirin nan su wane ne su? Kiristoci. Shehu Ɗahiru Bauchi me ya ce game da zaɓe? Ya ce da a zaɓi ɗan Izala gara a zaɓi menene? Kirista. Ko ba kai faɗa ba? To na farko dai ni kusa ba ɗan Izala ba ne, ba kuma ɗan ƙungiya ba ne, ba wai ina kare Izala ba ne, amma maganan da ya faɗa ai na sha faɗa cewa kuskure ne, ba daidai ba ne. To yanzu kuskurenta ya bayyana ƙarar hatta ga awamu, ga jahilai. Shin mutanensa da aka kashe suka fito zikiri, tun da aka kafa Izala sun taɓa kashe mutane ɗaya biyu na mutanensa? Sun taɓa kashewa, sun tare a hanya? To ga mutanen da kace a zaɓe su, yau ga su suka irin kisan da suka yi wa mutanenka. To yanzu ko me za ka ce? Me za ka faɗa? Har yanzu kana ra'ayinka da a zaɓi ɗan Izala gara zaɓi Kirista? Shehi, ka ba mu amsa. Shehi, ka ba mu amsa. Dama duk wata magana ta son zuciya, wallahi tallahi sai ta je ta tsira a can gaba, sai ta fito. Magana ce ta son zuciya. A cikin bayani da yake so ya gamsar, wai abin da yasa wai Kiristoci ai sun yadda shi musulmi ne, su kuma yan Izala ba su yadda shi musulmi ba ne. To gashi waɗanda suka yadda kai musulmi ne, yanzu me suka yi maka? Da ka yadda ni musulmi ne ka kashe ni, gara ka yadda ni ba musulmi ba ne ka bani da rayuwa na. Kai ba waya waya ba kai ba haka ba ne? Da ka wannan logically nake gaya maka, ka yarda ni musulmi ne ka kashe ni, gara ka ce ni arne ne ka banni. To abin da Kiristoci suka shi wa Ɗahiru kenan a language ɗinsa, a tunaninsa. Ai su kan ai ba dan ɗariƙan ka ne suke da kai musulmi ba ne. Su duk wata alama da su gani wata ke kama da musulunci, to musulmi ne su. Su ba san Izala ba, ba su san Shi'a ba, ba su san sufanci ba, ba su san Ikhwaniya ba, ba san Tabligiyya ba, ba san Kutubiyya ba, ba san Idrisiyya ba, ba san Sunusiya ba, ba san Imbabiyya ba, ba san da Kashabandiya. Inda sun ga wata alama, kai ko hula suka gani alaman ta musulmi, to in suka haɗu da kai zaka tafi lahira. Balle su ga ko dungure kake yi kana sama kana tashi, to su za su kashe ka. Haka nan ba dan ɗariƙan ka ne suke cewa kai musulmi ba da, saboda kana da alamu na musulunci ne. To wannan shine da ka ce a zaɓe su, har ma ka fifita su akan musulmi. Ai fifita su kai ko ba fifita su yi ba? Ai wata kalma ta logic ma da ya ce wai idan aka ce ga musulmi, a wayin ba dan ba musulmi sai dan Izala, ga Kirista, wai ba musulmi. Kun je wai ba musulmi sai ga Kirista ga dan Izala. To ban gane ba musulmi ba, a nan akwai tambaya da ya ce ba musulmi, dan Izala shi me? A kalman da ya faɗa kenan, ya ce idan babu musulmi sai dan Izala sai Kirista. Dan Izala shi ne? In akwai dan Izala akwai musulmi, ko ba ka ba ne? Yace to in ba musulmi sai dan Izala, kaga kai tsaye a wurin su ɗan Izala kafirai ne, ko ka ki kaso kafirai ne. Amma a lokaci guda kuma yazo yana cewa a ai masu kafirta la ilaha illallah suna yawan kafirta mutane. Shi ma har Abubakar Gumi ya mutu kafirta shi yake, ko ba kafirta shi yake ba ne? Su ne ma suke kafirta mutane, su ne ma. Saboda haka lokacin a faɗi gaskiya yayi. Shehu Ɗahiru, kayi kuskure da kace da a zaɓi ɗan Izala gara a zaɓi Kirista. Yanzu ga abin da Kiristocin suka yi, me za ka ce a nan? Har yanzu kana kan bakanka da a zaɓi ɗan Izala gara a zaɓi Kirista? Tun da aka ba Izala yau shekara wajen 30 ko 40, sun taɓa kashe magoya ban ko mutum biyu ko mutum uku? Ba ma ga abin da suka yi, ga abin da Kiristocin suka yi da kace a zaɓe su. Wannan ma fa na fili kenan, ba a san na ɓoye ba, na zahiri kenan. A'a, dakata, a'a, ai ba wannan ɗaya ba ne. Akwai waɗanda shekarun ba suka zo zikiri nan, suka zo maulidi ne mai suka koma ta Nasarawa. Mutanen Nasarawa, kun tuna? Mutane nawa kashe nan ta wajen Tafawa Balewa? Ai ya sani. Ko ba kashe ba? Oh, ai shi ma ba ɗaya ba ne, yin yi biyu, amma sai su kara kan bakanka. Wallahi kada son zuciya Ya ɗebi mutum ya faɗi maganar da take ba daidai ba, ran tashin kiyama, kai ba ma tashin kiyama ba, tun daga duniya ta zama hujja a kanka kafin a je gaban Allah. Ya kamata duk maganar da nake faɗa ina da imanin da a tambaye ni gaban Allah. To kai ma kai da cewa duk maganar da ka faɗa da a tsiye ka a gaban Allah, tambaye ka me yasa ka yi ta, sai ka faɗi dalili. Ai yanzu da yan izalan da wane ne da kowa da kowa, kowa Allah wadare yake yi, ko ba Allah wadare yake yi ba? Kowa Allah wadare yake yi. Ya san abin da aka yi ba daidai ba ne, zalunci ne, ta'addanci ne. Allah ya sauwaka. Allah ka raba mu da son zuciya. Mu sani mu ƙara sani,